To, assalamu alaikum warahmatullah. So kamar yadda kuke gani, insha Allah yanzu za mu sake claiming na katukan mu na yau a cikin bidiyon nan kamar yadda muke faɗa. Duk wanda nasa card ɗin ya je ya gwada ko ya buɗe ya kalle shi a rurrufe. So ka nutsu sosai ka kalli bidiyon yadda ake bubbuɗe katukan da suke rufe. Saboda na bidiyo kusan ɗaya, biyu, uku akan channel ɗin, amma har yanzu ina kallo a cikin Telegram group namu na matasan crypto. Ina kallon wasu still suna sake tambaya. Saboda Allah ku tsaya ku nutsu sosai in za ku kalli bidiyon nan. Insha Allahu za ka fahimci yadda ake buɗe duk wani katin da yake rufe. Kuma in Allah da daga wannan bidiyon ba za ka ƙara tambayar wani ya ake yi ba. Na maka wannan alƙawarin. In dai ka tsaya ka nutsu ka kalli bidiyon nan har ƙarshe, to in Allah da sai ka samu ka koyi wannan abun har sai ka koya wa wani. Ina fata an fahimta. So kamar zai buɗe. So kamar yadda kuke gani, gashi nan zan claiming. So za mu shiga sai mu fara nan gurin kamar yadda kuka sani nan muke dannawa. Za mu zo mu kalli abun nan ɗinmu a nan haka. Kun gane? Za mu kalle su a haka. To, abin da nake so ku fara fahimta, akwai wasu abubuwa a nan gurin da nake so ku fara fahimtar su. Ga su nan, sorry. Ga su a nan gurin. Za ku ga na farko an saka market. Na biyu an saka PR and team. Na uku legal. Na huɗu kuma special. To, wayannan gidaje huɗun, wayannan katukan duka a cikinsu suke, ba sa wuce wannan gidaje huɗun. Idan misali yanzu an sa wani kati, sai ka zo sai ka dudduba a nan gurin baka gan shi ba. Ka dudduba, ka dudduba baka gan shi ba. Ko da misali a cikin irin kullallun nan baya ciki. To sai ka zo nan gurin ka canja gidan da take kai. Yanzu kun ga tana kan market ne, sai ka dawo da shi nan PR and team. Sai ka bincika a nan gurin. Idan ka same shi, to yanzu ka ga wannan katin yana cikin katinmu na yau. Bari ku gani. Ga shi nan ni yana buɗe already. So bari ku ga zan ɗauke shi. Kun ga na ɗauke shi, yana cikin katinmu na yau. Wanda in na gama zan sa muku screenshot ɗin a group. To yanzu idan ka bincika ka rasa katin, to sai ka zo na gaban nan, shine nan gurin da aka rubuta legal ɗin nan. Sai ka shige shi, shi ma sai ka bincika. Ina fatan kun fahimta. So idan ka zo ka bincika legal ɗin nan, shi ma haka katin baya ciki. To na gaba sai ka zo special. Special ɗin nan, ku fahimci sosai bayanin da nake yi. Idan ka zo ka taɓa special ɗin nan, a ƙarƙashin special ɗin nan ga wani abu da ya bambanta da na wayancan. Za ka ga ya sake nuna maka wayannan abubuwa guda uku. Na farko my card, na biyu sun nuna maka new card, na uku sun nuna maka missed opportunity. Me wannan abubuwan suke nufi? Na farko shine katukan da already na siya, wayanda suke belong to me, mallakata. Na biyu kuma su ne katukan da suke wayanda ban siya ba da kuma wayanda aka sako su sabbi, don a kullum kusan suna ƙara sabbin katuka. To don haka yanzu idan ka zo kai ƙila baka taɓa sayan irin wayannan katukan ba. To wayannan katukan kuma ku sani buɗe wasu shi yake sawa wasu ka saye su ma baka san ka saye su ba. Domin zan nuna muku process ɗin. So yanzu idan muka zo ka gani ina da wayannan katukan, sai in bincika cikin katina, idan na yau ɗin da ake buƙata yana cikin katuka na sai in ɗauke shi. Idan baya ciki fa, to sai in dawo nan gurin new ɗin, sai in taɓa new ɗin nan, zan samu sabbin katukan da ban san su ba ma. Kun kalli yanzu ga wasu sabbin katuka da aka sa. So yanzu kamar yadda kuke gani wannan, kaga ya zo min a buɗe ma suka kawo shi, amma sai na ɓata 1 million hamster kafin na iya siyan shi. Yanzu ka gan shi yana cikin new card. Ka ga yanzu wannan ba kati ba, belong to me is not, ba kati na ba ne. Wasu katukan suna zuwa a rufe, wasu kuma suna zuwa a buɗe. Kuma ka gane ko da sun zo a rufen kana iya buɗe su ma baka san ka buɗe su ba. Ta yaya ake buɗe su? Yanzu kamar yadda kuke ganin wannan katin a rufen nan. To ya za ka buɗe shi? Sai suka rubuta daga ƙasan nan, za ka la'akari me aka rubuta. Kaga suka ce license UEA, sai suka ce level 5. Kun kalli wannan abun da suka ce United License UEA, sai suka ce level 5. To yanzu wata banner ce mai irin wannan sunan da za ka je ka bincika ta a wayannan guraren, ka buɗe ta, kai ta taɓa ta, ta kai level 5. Ina fatan kun fahimta. Yanzu bari in je in neme ta, license UEA level 5. So in ka kula sosai da sunan sai ka dawo ka bincika cikin banonin naka. To na san ba za ta wuce wannan legal ɗin ba, don su ne nake ganin masu license license ɗin a ciki. Kun kalli license UEA, so ga ta nan ma. Kun gani? In kuka duba za ku ga license Europe, license Asia, to kaga ga ta nan a nan. To sai aka ce in kai ta level 5 zai buɗe min waccar banner. Ka gan ta nan ma, ga ta nan a level 4. To yanzu sai in taɓa ta. Idan misali na zo na same ta ita ma a kulle, to za ta bani wata sunan wata banner da zan je in buɗe kafin ita ma in samu na buɗe ta. Haka abun yake step by step. To yanzu bari mu buɗe ita wannan license UEA ɗin. Ina buɗe ta automatically za ku kalli waccar in muka koma yanzu za mu kalle ta a buɗe. To yanzu bari mu koma, tana cikin special. Bari mu koma cikin special, special ɗin ma mu saka new card. So muna shigowa kun kalle ta. Ok, level 15 suka ce, sorry.
So level 15 za mu kai shi. So yanzu bari mu je mu yi ta ƙoƙari mu kalle shi, mu kai shi zuwa level 15. Yanzu yana level 5. To haka za ka yi ta taɓawa har sai ka ga nan gurin ya je maka, ya rubuta maka level 5 ɗin nan. Kun gan shi yanzu ya tafi level 7. Kun gan shi nan? Yanzu a level 7 yake. To haka za ka yi ta taɓawa har sai ka kai shi level 5. Da ka kai shi level 15 nan da aka. So kun gani yanzu na yi ta tattaɓawa na kai shi har level 15. To yanzu bari ku ga muna zuwa za mu kalli wannan banner a cikin special, a cikin new card ɗin nan za mu kalle ta ta buɗe. Kun kalle ta? Kun ga ta buɗe mana. So ina fatan kun fahimta. So wannan banner tana cikin banner mu na yau. Tana cikin banner mu na yau da za mu ɗauka. So bari ku ga zan yi abun ɗinta, amma ita 1 million coins za a ɗauka. Dan coin ɗin sai kana da 1 million. So za ku ga. So kun ga na buɗe card biyu, sauran card ɗaya. Ina fatan mun fahimta. So card na ukun kuma wannan shine card namu na uku. Kar ku manta ko zan dinga sa muku foton kuna kallo, za ku zo ku yi abin ku simple directly. Ina fatan kun fahimta. Ok. Anya mako shine. So bari in sake dubawa da hankali. So ga ta nan, wannan ita ne card ta ukun namu, Web3 Academic Launch ɗin nan ita ne. So idan mutum ya taɓa yana buɗe ta, zai kawo ka cikin YouTube, kai subscribing nasu, sai ka koma abunka. So in ya kawo ka kawai ka koma, kai back ka koma, kana danna go ahead ɗin nan zai buɗe maka, shi ma zai shiga cikin na uku. Ok, so kamar yadda kuke gani na gama saka abunan fotuna na banner na uku, an ban miliyan 5. Za ku ga balance na ya tafi 39 million. So kun ga wayannan su ne banner mu na yau. So da haka yanzu zan yi screenshot sai in ajiye muku su a group. So kafin nan bari mu ƙarasa magana akan solve matsalar kullallun abunan da idan mutum ya zo ya samu zai gansu a kulle. So yanda zai solve matsalar nasa shi ya kamata a ce na ƙara muku bayani akai. So bari in ɗan dropping ɗin wannan abun a cikin group naku, sai mu tafi mu je mu ƙarasa bidiyon. Ok, to kamar yadda kuke gani gashi na muku providing ɗin shi. So yanzu zan koma in sake ƙara cikakken bayani akan yadda ake buɗe banner da take kulle. Idan har mutum bai fahimta ba zan ƙara masa bayani. Wanda kuma na ce in na muku bidiyo akan wannan ba zan ƙara bidiyo akai ba. Na tabbata in ka ga mutum bai fahimta ba to gaskiya baya sa hankalinsa akan abun. Don saboda definitely in dai ka baka fahimci wannan bayanin nawa ba to ban san wane irin example zan maka ba. Amma in Allah da in ka tsaya ka nutsu ka fahimci wannan example ɗin sosai da sosai. So kamar yadda kuke gani gashi nan, idan muka shigo, for example, idan muka shigo, so idan ka sauko ƙasa, in ka zo misali yanzu ga wannan a rufe, gashi nan a rufe. Idan ka duba an rubuta margin trading X50. To amma misali yanzu a ce shine code ɗin da za mu yi amfani da shi, amma gashi a rufe. To kinsa da za ka samu ya buɗe maka shine na ce ku kula da me aka rubuta a ƙasansa nan gurin ɗinsa. Kun kalli nan gurin me aka rubuta? Margin trading X30 level 18. To yanzu sunan wata banner ne. Yanzu kaga wannan banner ita ma kusan sunanta haka ne, margin trading level X50 ne. To wannan kuma margin trading sai suka sa X30, margin trading X30 level 8. To yanzu wata banner ne mai irin waɗannan sunan kamar yadda kuke gani wannan gata. Wannan ne ma ita ne ake magana. Ka ganta nan? Margin trading X30, to mu kai ta level 8. Wannan LVL ɗin nan yana nufin level ne. To ka je ka kai margin trading X30 ɗin nan ka kai ta level 8, za ta zo wannan za ta buɗe maka automatically. Ita wannan banner za ta buɗe maka na margin trading X50 da take kullalliyar nan. To kuma ga ta nan ma a kusa. So kaga yanzu sai mu buɗe a gaban ku, sai mu kai ta level 8. Ga inda za ka gane level ɗin da take. Yanzu ka ga kamar yadda kuke gani ga ta nan, ga ta nan yanzu a level 5. Ok, sorry. Ga ta nan a level 5. Kun ganta sunanta margin trading X30. Kuma a nan gurin ko kula shi aka ce margin trading X30 a buɗe shi zuwa level 8 kafin wannan banner ta buɗe. Ina fatan kun fahimta. To wannan shine kamar key ɗin buɗe ta kenan. To sai mu je mu nema kuma ga ta nan a kusa. To in ma a nesa take dai za ka je ka binciko ta ko a legal ko a team ko a market ɗin nan. To tun daga ta a kusa yanzu za mu ta tattaɓawa sai mun kai ta level 8 da aka buƙata. So yanzu muna kai ta level 8 za ku kalli wannan banner ta buɗe. Ni in na samu zama fa haka nake ta yi duk nake buɗe kayana. Ba wai sai na jira wai lokacin yin claiming na 5 million na yayi sannan. To kun ganta already yanzu ta buɗe mana. Kun ganta na? Ga ta nan yanzu kun ga ta buɗe. Kun ganta ta buɗe.
Yanzu idan muka duba a market ɗin nan, zan iya cewa kusan ba ni da wata banner ma kullalliya. Kun kalli na market ne? So kun ga duka banoni na a buɗe suke. Duk ni na buɗe kayana, kuma wannan hanyar da na nuna maka shine hanyar da nake bi. So yanzu ga guda biyu nan a kulle su ma, to bari in yi ƙoƙarin buɗe su. Su ma abin da zan fara la'akari da shi shine key ɗinsu da yake ƙasa. To yanzu wannan Margin Trading X20 aka ce mu je mu kai shi zuwa level 9. To yanzu Margin Trading X20 zan nema, sai in je in kai shi zuwa level 9. Margin Trading X20, wannan X50, wannan X30, gashi nan. So an ce in kai shi level nawa? In kai shi zuwa level 9. Kun kalla? To yanzu zuwa level 9, sai in zo in kai shi. Gashi yanzu yana a level 4. Idan ka duba anan, gashi nan yanzu a level 4 yake. To bari in kai shi zuwa level 9. To za ku ga automatically wannan zai buɗe mun. So haka ake yi duk wani abu da yake, duk wani key da kake so ka yi amfani da shi. So dole ne sai ka bi wannan process ɗin kafin ka buɗe shi. Sannan ku fahimta, wasu key sai ka koma cikin abu nan, sai ka koma cikin me ake ce musu legal ɗin nan. Dan wasu za ka zo ka same su basa cikin irin market ɗin nan da abin da ya shafi team ɗin nan. So dole sai ka je cikin special. So already kun kalli yanzu na kai ta har zuwa level 10 ma. To already kun kalli ina take, kun ganta nan ta buɗe. Ga ta nan ta buɗe. To kun ga yanzu saura banner ɗayan nan ne rufaffiya a market ɗina. To ita ma zan buɗe ta. So ita ma ga nan key nta a nan gurin. Aka ce in je in buɗe short squeeze zuwa level 10. To short squeeze ɗin nan, in ba ku manta mun yi amfani da ita kwanaki, a nan gurin take. A special nan take. Short squeeze ɗin nan ina da ita ma. So an ce in kai ta level nawa ne? Bari in koma in duba. An ce in kai ta level 10. Ok, level 10 aka ce. So bari in zo in duba ta zuwa level 10. Short squeeze ga ta nan. Yanzu tana level 6. So bari in kai ta zuwa level 10.
Yakubu, in ka tashi ba ka ɗan ture mana ƙofa nan.
So kun ga yanzu na gama kaiwa short squeeze, na kai ta level 10 ɗinta, ga ta nan. To yanzu mu koma market mu kalli. Za ku kalli yanzu a market bani da wata abu nan rufaffiya ko guda ɗaya. Kun ga duk hanyoyin da nake bi na buɗe kayana wannan hanyar ne. Yanzu to bari mu koma nan gurin team ɗin nan don mu ga ko da akwai wata banner ita ma rufaffiya in buɗe kayata. Kun kalli shi ma a nan ina ganin kaf na gama buɗe su. Kun gan su? Duk na gama buɗe su. Na riga na gaya muku wancan asalin tarin coin da yake kan balance ɗinmu ba shi da wani amfani illa yin wayannan abubuwan da shi. Kun gane? Domin suna counting ɗin balance ɗin mutum da wannan ne, profit per hour ɗin nan da shi ake counting. Da haka idan ka je ka gurin score ɗinsu, misali bari mu dawo nan gurin ku kalla. Legendary ɗinsu, za ku kalli da wannan profit per hour suke counting. So okay, so idan kuka duba yanzu nan ne leaderboard ɗinsu. So idan kuka duba a leaderboard ɗinsu, top 1 kun kalle shi 1,100,300 ne da shi. Kaga wannan point ɗin ba zai taɓa yiwuwa ya zama wancan point na main balance ɗin ba ne. Ba zai taɓa yiwuwa ya ce a ce wannan point ɗin ne yake da miliyan 1 ba har ya je ya zama top. Dole ne sai dai nan gurin. Dole ne sai dai nan. In ko da wannan balance ɗin ake lissafin can, to da ni ma zai zama ina kansa kenan. Ina fatan kun fahimta. So aikin wa'annan point ɗin kawai shine kai ta buɗe katukanka da su na wannan gurin. Kawai ka zo kai ta buɗe su. Kai ta training yanda na nuna maka yanda ake buɗe katin nan. Dan saboda duk sanda irin wannan abin ya zo, kana ganin banner, in ka zo duk naka za ka gansu a buɗe, kawai sai dai kai clicking ɗin kayanka. Ina fatan kun fahimta. Sai dai akwai wasu banonin daga cikinsu wanda basa buɗuwa sai mutum yana da referral, wanda kun kalli yanzu nan legal ma dukkan nawa a buɗe suke, kun gansu. So idan muka zo nan special ne kawai nake da wasu 'yan new card ɗin nan wayanda ba da su a buɗe. To su ma ga su nan ba su fi guda ɗaya biyu ba ne. So yanzu ga su nan su ma bari in buɗe su don ƙara muku ilimin yanda ake buɗe su ma. Kowacce ga key nta daga ƙasan nan. Idan muka duba key n wannan, ga shi abin da suka ce, suka ce Margin Trading X100 a kai shi zuwa level 10. Margin Trading X100 a kai shi zuwa level 10. To kuma wayannan na san suna nan gurin nan ne, PR and team. So Margin Trading X100, okay, suna kan market ne can baya kenan. Margin Trading X100 zuwa level 10. So Margin Trading X100 ga shi nan. Kun gan shi nan? To yanzu ga shi yana level 5. Kun gan shi? Wannan shine Margin Trading X100. So ga nan level ɗin da yake kai, a level 5 yake. So an ce a kai shi level 10. So da haka yanzu zan yi ƙoƙari in kai shi zuwa level 10. Ina kai shi level 10, automatically waccar za ta buɗe min ita ma.
Zan je in same ta a buɗe. Yauwa. To kamar yadda kuke gani, wasu banonin in kai clicking sai sun ɓata maka lokaci dan suna bada time. Yanzu ka ga wannan sai ta ci minti 10 kafin ta sake bani dama in sake taɓawa in kai ta level 7. To irin wannan in ya zo, haƙuri za ka yi. Ka dinga bata lokaci. Yanzu bayan minti 9 sai ka sake dawowa ka sake taɓawa. Daga nan zai iya ce maka sai bayan minti 20. Da akwai wata banner ma da sai da na jira ta kusan minti 30 ma tana wannan counting ɗin ta gama kafin ta bani dama na ƙara kai ta wani level. Kun kalla? Yanzu ba za ka ta iya taɓa ta ka kai ta level 7 ba har sai wannan time ɗin ya ƙare. To ire-iren wayannan in suka zo maka, kar ka yi gaggawa. Tunda kun ga abun nan aka saka hoton nan yana kaiwa 24 hours. So ka ga ba abun gaggawa ba ne. Yanzu sai ka fita harkanka, anjima ka sake dawowa ka taɓa ta. In suka sake baka har ta kai level ɗin da kake so waccar, sai ka ga ta buɗe maka, sai kai abin da za ka yi da ita. Ina fatan kun fahimci yadda formulan yake da yadda ake salba shi. So Allah ya sa mu dace, Allah ya shige mana gaba. Sannan a nan nake saka mana wannan hotunan duk lokacin da muka yi claiming a wannan. Kamar yadda kuke gani, za ku kalla a yanzu yanzu ne na sa shi har an samu mutum 52 sun kalla. Ga mutane biyu sun yi comment, har mutum 64 ma. So kowa da kowa yanzu zai iya kalla in dai kana cikin Telegram group ɗin nan namu. Kuma group ɗin nan kar ka ce wai sai an baka link ɗin shi za ka yi joining. A'a, public group ne kawai. Ka zo ka taɓa search bar ɗinka nan ka rubuta Matasan Crypto. Matasan Crypto. Ka tabbatar ka rubuta daidai. In dai ka rubuta daidai, za ka ga group ɗin ya fito maka. Kun kalla? Matasan, kun kalla, sai ka rubuta crypto. So kana rubuta wannan abun daidai, wayannan group biyun za su fito maka da duka, kai joining ɗinsu, group ɗinmu ne. Kana joining ɗinsu, in Allah da a nan za ka dinga gani ina dropping ɗin irin wayannan katukan kullum ƙarfe 1 na rana. Ina fatan an fahimta. So Allah ya sa mu dace. Idan kuma mutum yana da tambaya, ya shiga cikin group ɗin ya deposit mana tambaya a ciki. Sannan ina ajiye link ɗin group ɗin har ma da na WhatsApp namu a cikin description ɗin bidiyoyinmu idan kana kallo a YouTube. Description ɗinmu shine kana kallon, idan kana kallon bidiyon mu za ka ga wannan gurin. Bari nuna muku shi ma a gurguje saboda na san wasu suna da ƙarancin fahimtar ire-iren wayannan guraren. So for example, yanzu kana kallon wannan bidiyon, za ka kalli ga nan gurin da aka saka more ɗin nan, kana gani gashi nan. Nan ka duba nan gurin, in ka sa ido za ka kalla gashi nan, sai ka taɓa gurin. Kana taɓa gurin zai buɗe ma description, ka kalla. So idan ka zo za ka kalli ga link ɗin Catizen, da yake bidiyo ne akan Catizen, ga link ɗin shi nan. So sai ka ƙara danna nan gurin more ɗin nan. So kana ƙara dannawa zai buɗe maka abin da yake description ɗin duka za ka gani. Ka ga link ɗin group ɗinmu nan na WhatsApp, ga kuma na Telegram ɗin dukansu. So in ma ka je ka yi searching a Telegram ɗin ba gani ba, to ka dinga duba description ɗin bidiyoyin mu, za ka samu irin link ɗin wannan group ɗin da za ka je kana karɓan card ɗinka kullum a ciki. Na gode.